Za mu fara da Afirka ta Kudu, inda dubban mutane suka yi dogon layi na kilomita 4 domin karɓar abincin agajin gaggawa a birnin Central. A Kenya kuwa, 'yan sanda ne ke tabbatar da dokar takaita zirga-zirga da shugaban ƙasar Uhuru Kenyatta ya saka don daƙile yaduwar annobar COVID-19. Kana a bakin iyakokin Kenya da Uganda an gudanar da gwajin cutar annobar coronavirus na dole ga mutane, wanda sanadiyar haka aka samu gosulo na manyan motoci ɗauke da kaya har na tsawon kilomita 30. A ƙasar Gini kuwa an ɗauki shatar wani jirgin sama don ya ɗauko magungunan gargajiya 11,500 na cutar coronavirus da ƙasar Madagascar ta ce ta samar. A jamhuriyar Benin kuwa an ƙaddamar da kamfe na raba gidajen sauro miliyan 8 ga iyalai miliyan 3.200.